In an ce ƙarni wahid, shekara 100 su ne ƙarni. Shekara 100 wadda Annabi ya rayu, tun daga shi har sahabbansa, babu wani al'umma da za ta zakkuwa wadda ta fi wata al'umma. Wasu shekara 100 na bayan sahabbai, babu wata al'umma da za ta zakkuwa wadda ta yi waccan al'umma ta shekara 200. Wata al'umma wadda za ta zakkuwa ta shekara 300 ba ta zawa ta zama daidai da al'umma ta shekara 200. Wata al'umma wadda za ta zo ta shekara 400 ba ta zamowa daidai da al'ummar shekara 300. Al'ummar da za ta zakkuwa bayan shekara 400 ba za ta zama haka ake, haka ake, haka duniya take tahe, tana komawa baya, tana komawa baya. Mutanen kirki suna barin duniya. In garinku na, in ƙasarku ta, in Afirka na, in aka ce ga wani malami yau ya mutu, to duniya sai ta tashi, ba za a taɓa samun wani wanda zai komowa gurbin shi ba, a ce wane ya kai ga wane. Haka tarihi yake tafi tun daga sahabbai har tabi'ai, har tabi'i tabi'ina, haka kawo ga mayyan malamai na duniya waɗanda suka wallafa littattafai, har aka kawo ga malaman da ma ko littafi ba su iya wallafawa ba. To haka, to duniyar kanta sai ta koma ƙarshe, a koma biɗan masu cewa la ilaha illallah cikin duniya a rasa. Ku ta karatu don Allah. A zamna a karanta sheku addinin musulunci. Duniyar kanta sai an nemi masu cewa la ilaha illallah wata rana a rasa. Shi yasa Annabi sai ya la taqumu sa'ata illa alal ashrar. Duniya ba za ta tashi ba sai akan ashararun bayu wanda su ko la ilaha illallah ma ba su sani ba. Ka'aba kanta da kake ganin ta cikin tsaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen duniya, duniya ba za ta tashi ba sai wani bawa Allah ya hito daga ainihin wato abin nan Ethiopia, ya zaka yana bangale wa ɗakin Ka'aba birgi-birgi, yana ajewa ga ƙasa. Sa'annan duniya ta tashi. Duk malamai ba su karanta da koyan ga hadisai ba. Duniya sai ta koma kamar yadda take can da, ba a cewa la ilaha illallah. Sa'annan Allah shi tashi duniya. Duk ina za ku da wannan? Yaya za a yi ka koma ka ci duk mutane su sun zama musulmi? Kana kun baki zai ya kamata duk Nijar kowa shi zama musulmi. Ka zama jahili. Baka san Alƙur'ani ba. Ba ta kowa shi zama musulmi. Gaskiyar magana da Allah ya faɗi kenan. Shi ne ya halicce mu, daga cikin mu akwai masu imani, daga cikin mu akwai kafirai. Wani wuri ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci mutuwa. Allah shine wanda ya halicci rayuwa. Saboda mi? Sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da a jarraba ku a gani daga cikin ku ne da kyakkyawa aiki. Ya zaza kuwa a ci kowa zai bugo 100%? Ba zai yi ba. Saboda haka waɗannan bayan Allah ku ba su lahiya. In za ku yi musu addu'a akan ƙoƙarin da suke yi na taimakon ƙasar Nijar da ƙoƙarin ba da rayukansu don ƙasar Nijar da ƙoƙarin ci gaban ƙasar Nijar, to ku yi musu addu'a. In kuma ba za ku yi ba, to kar ku cutar su. Wallahi ina da yaƙinin duk wanda ya ce zai cutar da waɗannan bayan Allah, Allah sai ya isa musu. Tunda nan gana an ka cika shekara 2 da hawan mulkin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, aka ce za a yi wasannin ne, za a yi kaɗe-kaɗe, za a yi kaza, ya ce la ahir, ba za mu yi ma Allah godiyan maye ba. Ya ce a ta cikin masallacin ne a yi salloli, a yi addu'o'i, a yi karatu Alƙur'ani, a yi alƙunutu. Haka an kai shekarar ta wuce, le 26 ko juillet, ko ba haka nan na ba? Ko da Abdurrahman Tchiani zaka akan mulki, babu 'yan bori na a garinku, ba a tsahi na, babu su masalata, ba a buɗe ƙwaryar arwa a garinku, ba ku taɓa tahiya wurin addu'a ba. In kun komo, 'yan borin garinku su masu ce sun tafi wurin addu'a. Yau na an ka fara dan kana munafuki, yau ne an ka fara. Saboda haka mutane, ku sanya mu zuciyoyinku ruwan sanyi, ku kasance adillai, ku kasance adillai. Wallahi ba komi ne zaka riƙa sakin bakinka babu linzami kana faɗa abin da kake so. Wallahi zaka ga wanda baka so. Tun baka mutu ba Allah zai nuna maka. Da haka mu wannan nasiha ce muke muku, lita'iyaha udhunun wa'iya, dan kunya mai kiyayewa ta kiyaye. Ku kama musu, ku ci gaba da addu'a. Ƙasar Nijar ta hau bisa ga turba madaidaiciya. Ƙasar Nijar ta hau hayya wadda ta ceton ainihin al'ummar ƙasar Nijar, wanda yau kujerar ƙoli ta duniya da aka bugun gaba ta makamashin nukiliya ta duniya, an kawo Nijar an aza, abin da ba a taɓa shi ba a tarihi. Ƙasashe na duniya ga sunan kana ganin su kullum. In kana kallon Télé Sahel, kana ganin yadda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake karɓar audience da mutane daga ƙasashen waje, suna turo wakilansu akan yin hulɗa da ƙasar Nijar. Wannan ya nuna maka cewa Nijar kittan ba banza ta ba. Tun da ya hau mulki, in ba Mali ba da abin da ya zo, ka faɗi inda ya taɓa zuwa, balle ka ce ya zo da ƙoƙon bara wurin roƙon wani abu. Amma kullum in kana kallon Télé Sahel, kana ganin ana sabkowa da jirage, ana zakkuwa ƙasar Nijar. Kai, wannan ba zai zamanto abin farin ciki a cikin rayuwarka ba? Yau ga ku kuna cin gishin kanku a ƙasar Nijar. Ga uranium kinku, tun da an kai juyin mulki shina nan, babu ƙasar da ta zaka ta sayi cikin tananni ta ɗumke ta tafi ƙasar duniya ta yi bashin koli. Ga zinariyar ku cikin ƙasar ku, ga man fetur kinku. Ko China da ta so ta yi ma Nijar shegantaka, ta bambanta 'yan China da 'yan Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. An ka taka mata burki, sai da an ka zaka an ka sa injiniyoyi cikin man mu na Nijar, sa'annan aka daidaita albashin 'yan Nijar daidai da albashin 'yan China. Kai ba za ka gode ma waɗannan shugabanni ba? Ba za ka yi musu adalci ba saboda kana munafuki. Kana ganin Allah zai ƙyale ka game da irin waɗannan galalan kalamai da kake musu, na matsayin su jagorori waɗanda sun ka ba da rayukansu saboda ku, waɗanda ku can farko ba ku tunanin ma suna kai wa garana. Ba su ba, ko mu kanmu ba can kuka kashe mu za a yi mu mutu ba, ko ba haka nan kun ce ba? To mun mutu. Abokanmu daga tahiya tare da mu cewa ku su bar tahiya tare da mu, don ni yanzu Malam Hassan da shi ta gawa ta kashe shi za a yi, ko ba ku kace ba? Wace irin barazana abba ai mini ba, sai an zaka an ɗoke ni, an tahi da ni, sai an kashe ni, sai an yi kaza, na mutu. To wallahi ba zan taɓa mutuwa ba sai lokaci na ya kai. Da haka mutane suke yi kansu. Addinin musulunci ba wasa ne ba. Wanda duk Allah ya ce shi na shi na, ko ka yarda ko da ka yarda, sai dai ka wahal da rayuwarka ga banza, wallahi ba za ka taɓa cin nasara ba. Da haka in za ka zo da makamman faɗa, kai ma ƙasanka fata alheri, kai ma shugabanninka addu'a, Allah ya kawo ci gaba da cin nasara a ƙasarka ta Nijar, kai addu'a. Idan ba za ka yi ba, ba za a tilasta ka ba, to ka kama bakinka daga cutar da bayan Allah. Allah ka tsare mu da ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Allah ka taimake mu gaba ɗaya, Allah ka shiga a cikin al'amuran mu, Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka tsare mu da tsarewarka. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa ma dukkan wanda ke da haƙƙin isarwa a cikin wannan gwamnati a cikin zuciyarsa. Duk abin da zai cutar da ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ya Allah ka goge shi daga tunanin dukkan wani wanda ke da haƙƙin isarwa a cikin wannan gwamnati mai albarka daga cikin zuciyarsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.